Bismillahirrahmanirrahim. Kwaɗon duniya, kashi na 6. Ta limshe idanu cikin damuwa ta ce masa, "Idan ba za ka sayo ba dai kawai ka ce ka gaji. Ka san fa ba mu da gas. Yanzu gawayi kuma ai wahala zai bani. Kafin na gama ma gaba ɗaya jikina ya kama ciwo." To shikenan, babu damuwa. Zan biyo ta gida sai na sawo tuwo, ke kuma sai na siyo miki gurasar. Fuskarta ta washe da dariya tamkar ba ita ba. Ni ma siyo min tuwon, ka san ina son shi sosai. Aikinsa ne kawai da wahala. Haka ya fita ta raka shi har soro tana jin daɗi a zuciyarta, saboda ya yi mata abin da take so. Tana dawowa daga rakiyar Tijjani ta shige gida sannan ta ɗauki hijabinta ta saka. Tana jin cewa yau ce ranar da ya kamata a yi zube ban ƙwarya a gidan Maman Asiya. Kowa zai yi jawabi ta ji wadda ta haɗa mata gulmar da har yanzu ake yama ɗiɗi da ita a cikin unguwa. Gidan uwar Adashe ta fara zuwa sannan ta ce mata ita dai magana a wajen Maman Tasnim ake jinta, domin ko mazan unguwa ma sun ce a bakin mijinta suka ji. Bata saurari uwar Adashe ba wadda take lallashinta tana ce mata ta bi komai a sannu. Kai tsaye ta yi wa gidan Maman Tasnim tsinke tana bubbuga ƙofar tamkar za ta karya ta. Daga cikin gidan ta ji ana cewa ana zuwa, amma hakan bai hana ta ta bar bugawar da take yi ba, har sai da ta ji an taho za a buɗe gidan. Nan ta zuba wa ƙofar gidan idanu, ai kuwa sai ga Maman Tasnim ta buɗe ƙofar. Tana tsaye ɗaure da zani a ƙirjinta. Da alamu wanka za ta shiga bugun ƙofar ya sa ta fito ta buɗe. Nan ta kalli Samira kamar bata santa ba ta ce da ita, "Baiwar Allah, lafiya kuwa? Irin wannan bugu? Bashi ko kuma tara?" Samira ce ta kamo zanin ta wanda saura ƙirsiya sun ce domin ba wani girma ne da shi ba. Nan ta tura ta gefen bango. "Zuwa ne na nuna miki ko ni wace ce. Ni za ki je cikin unguwa kina yi wa gulma? Bakin cewa idan ba ba har ciki na ya zube? Yau za ki ga yadda ake yin damba kuwa." Kicikicin kwatar kai Maman Tasnim take yi tana son cire hannun Samira daga zaninta domin kada ta yi mata tsirara. "Da Allah malama ki sake ni. Na rantse da Allah zan yi miki rashin mutunci." Samira ce ta sake matse ta a jikin bango sannan ta danna kirjinta. "Ai yau rashin mutuncin na zo na yi dama. Sai ki nuna min ƙwarewar taki. Domin ni ma zan nuna miki tawa ƙwarewar ta asali. Munafukar banza, munafukar wofi." Maƙociyar Maman Tasnim ce ta jiyo hayaniya, don haka ta fito cikin sauri tana kururuwa. "Jama'a ku kawo agaji don Allah! Maman Tasnim, me zan gani haka?" Kafin maƙociyar ta gama kururuwa a ƙofar gida ta samu damar shigowa, kokawa ta sarƙe a tsakaninsu. Samira da yake ba sabon abu ba ne a wajenta, nan da nan ta ci galaba akan Maman Tasnim domin har ta fasa mata baki. Da ƙyar aka ƙwace ta a hannunta. "Da kun bar ni na yi mata illa, za ta gane cewar ni ba sa'ar ta bace ba, magulmaciyar banza kawai." Hayaniya ce gaba ɗaya ta haɗu a unguwar. ‘Yan unguwar tamkar wa'anda aka yi wa kuwa aka kira su gaba ɗaya suka zagaye ƙofar gidan Maman Tasnim. Wasu na ganin laifin Samira yayin da wasu suke ganin cewar abin da ta aikata ya yi daidai domin ba a kyauta mata ba. "Allah Samira, sai kin gane baki ci mutunci na a hofi ba, za ki san da wa kike magana." Cewar Maman Tasnim bayan ta samu maƙociyarta ta samo mata hijabi ta saka ta suturce jikinta. Ko a jikin Samira bata bi ta kan 'yan tambayar yadda aka yi ba. Nan ta bar wajen ranta ya yi mata fes domin ta yi maganin munafuka. Ta san cewar dole ne Tijjani ya samu labarin abin da ya faru. Sai dai ta shirya wa hakan domin ko babu komai burinta ya cika. Idan ya so ko dafa ta Tijjani zai yi ya cinye saboda masifa, babu abin da zai dame ta. Duk abin da zai yi mata ai daga baya ne tunda ta riga da ta cika burinta. Kuma koyau wata ta ƙara mata munafunci haka za ta yi musu. Shi kansa Tijjani ya san cewar tun a baya ba ta ɗaukar irin waɗannan maganganun, domin ba mutumin da zai ɗora mata hawan jini a banza a wofi. Ita dai ta san cewar uwar rago ake wa jaje ba wai uwar gwani ba, domin kuwa uwar gwani sai dai a yi mata son barka. Daga wajen faɗa gidan Maman Asiya Samira ta wuce, nan ta dinga masifa kamar wacce za ta hau iska. Nan ma sai da ta tara mata nan suka shiga bata haƙuri, masu ziga ta kuma suna yi. Ko da can a baya faɗan Samira baya mutuwa a cikin sauƙi. Allah ya yi mata mugun taurin kai ga mita, domin sai ta kwana tana faman tattauna magana guda ɗaya. Bayan ta gama bambamin faɗan ne kuma aka zauna domin masu haɗa kuɗin cefane su haɗa su bayar. Wadda take da mahaɗi sai ta haɗa su bayar a haɗo musu, wacce kuma ba ta da mahaɗi sai ta faɗi abin da take son yi sai su samu mahaɗi su yi nasu. Wainar fulawa ce suka ce za su haɗa su yi ta da rana, sai kuma da daddare su haɗa su yi wani abin saboda mazajensu.
Wata da ke zaune a can gefe ce ta kalli Samira ta furta cewa, "Yau Samira za ta iya cin abinci ma kuwa? Kamar fa ta ƙoshi da faɗa." Nan aka saki shewa aka tafa tare da ƙyalƙyalewa da dariya. Tsaki Samira ta ja. Kana ta ja turmin da yake jingina a bakin ƙofa ta zauna a kansa. Ke dai kika sani. Ai har da ku ake haɗewa ake kewayewa ana gulmar mutane. Da sannu kowace za ta gane kuranta wallahi. Matar da ta yi magana da sauri ta dafa kafaɗar Samira cikin dariya ta ce da ita, "Rufa min asiri don Allah, ni in yi gulmarki? Waye ubana a garin nan? Allah ya huci zuciyarki, ya yayyafa mata ruwan sanyi. Ai ni kin san ba a faɗa da ni." Maman Asiya ce ta sako musu baki, ita ma tana dariya ta ce, "Amma ke dai Hauwa an yi matsoraciya. Irin wannan ba da kai haka da wuri? Ƙila fa gwada ki tai ko za a dace." Nan aka kwashe da dariya. Ita dai Hauwa da gaske take yi, domin ba za ta iya jidalin Samira ba. Daga haka dai Samira bata sake tankawa kowa ba, sai cika take tana batsewa. Ko da aka gama waina ma cewa ta ita a bata tata domin ta tafi gida da ita. Domin yau bata jin zaman hirar kwata-kwata. "Gida zan tafi, domin so nake na ɗan kwanta na huta. Ga kaina kamar zai fashe saboda ciwo." Ta ce bayan ta karɓi tata wainar. Nan ta fita ta bar su sai kallon kallo suke yi a tsakaninsu. Domin dai ga abun faɗa a tare da su, amma kowa yana tsoron ya taɓo sama da kara. Yamma liƙis sai ga Tijjani ya dawo, wanda shi da ita suka yi magana akan cewa sai dare zai dawo. Domin zai biya gidansu ya gaishe da iyayensa. Ta yi mamaki kuma ba ta yi mamakin dawowar tasa ba. Domin wani lokacin yakan dawo a irin wannan lokacin. Ila kuma ya dawo ne ya yi wanka, daga nan sai ya wuce gidan nasu kamar yadda ya sanar da ita. Da ta kalli yanayin fuskarsa sai da gabanta ya faɗi. Domin za ta iya rantsuwa tun da take da Tijjani bata taɓa ganin sa a irin wannan yanayin ba. Me yake faruwa? Waye ya ɓata masa rai haka? Haka dai ta tashi ta kawo masa ruwa ta zauna a gefen ƙafafuwansa, yayin da shi kuma yake zaune a kan kujera. Nan ta zuba tagumi tana kallon sa. Tunda ya shigo bai furta mata komai ba, domin ko sanar da zuwan da ta masa bai amsa mata ba. Ta kuma yi ƙoƙarin ta tambaye shi dalilin dawowarsa a irin wannan lokacin, amma kuma bai tanka mata ba. To yaya za ta yi? Domin ita dai har ga Allah bata san kalmar da za ta faɗa ba a bayan wannan.
Haka suka zauna ita da tagumi, shi kuma sai jan iska yake yana fesarwa sai ka ce kububuwa. Sun shafe wajen mintuna 30 a haka, sannan Tijjani ya iya buɗe idanuwansa duka a kanta. Cike da masifa ya nuna ta da yatsa. "Wallahi Samira kin ji kunya, ko kaɗan baki sa'ar hali ba kwata-kwata. Wannan wani irin hali ne Samira? Wani irin abu ne kike yi? Wannan ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ce ba. Ke kullum kenan cikin tashin hankali da mutane, ba za ki nutsi ki yi hankali ba? Ke fa ba yarinya ba ce ba Samira." Yanzu ne Samira ta gano dalilin fushin Habibin nata. Tabbas an samu wani munafikin ya fesa masa abin da ya faru a yau. To amma kuma menene laifinta a nan? Ta tambayi zuciyarta. A ranta kuma ayyanawa take yi. Shi sam kwata-kwata ba zai fahimta ba. Idan da yana kishinta ai shine ya kamata ya fara shige mata gaba. Kuma ya je har gida ya samu mijin maman Tasnim ɗin su yi duk wadda za su yi.
Idan ta kama ma ya fasa masa baki ya fasa masa, tunda ai su ne suka takale su. Muryar Tijjani ita ta katse mata tunaninta. "Ina magana kin yi banza da ni Samira? Wato na gama ihu na bai dame ki ba ko?" Nan ta girgiza kai tare da yin ƙasa da murya. "Wai da kake cewa ma na girma. Wai yaya girman yake? Na bari kowa ya taka ni ya ci zarafi na? Ko kuma haƙuri shine na yi shiru a wulaƙanta ni? Wannan sam ba haƙuri ba ne ba. Rashin sanin darajar kai ne, ni kuma ka san ba zan ɗauka ba." Tijjani ya kwafa tare da murza hannayensa har sai da suka yi ƙara. "Oh, na fahimta. Wato da gaske ashe kin yi abin da duk aka faɗa min ko? Kin jawo matar mutane da damba har layi kina neman yi mata tsirara. Kin san haukan da mijinta ya je yayi a shago na kuwa? Da ƙyar mutane suka ba shi haƙuri yana iƙirarin kai ƙarar mu gaban hukuma, saboda an zubar masa da kima a kan titi. Kuma ni ban ga laifinsa ba. Ko ni ne aka yi wa matata abin da aka yi wa matarsa, abin da zan yi kenan." Samira ta ɓe baki ta tare da tuno shi gaba. Cikin shagwaba da niyyar fashewa da kuka ta ce, "Habibi kada." Tijjani ya ɗaga mata hannu. "Don Allah Samira dakata. Ya ishe ni haka. Na gaji da wannan halin naki na dabbobi. Idan za ki sauya tun wuri gara ki sauya. Ki nutsu. Idan kuma kin ga haka za ki ci gaba, to ina da matakin da zan ɗauka a kanki.
A firgice Samira ta kalli Tijjani, tana nuna kanta cikin mamaki. Dabba, dabba fa Tijjani, yau ni kake kira da dabba a gidanka? Ta ja numfashi. Ok, na gode sosai. Tunda ni dabba ce, zan bar maka gidanka, domin bai kamata a matsayinka na mutum ba ka zauna da dabba. Sannan tun yanzu ina so ka ɗauki matakin da kake takamar kana da shi. Na san ba zai wuce saki ba ko? Idan ka sake ni, ka san ba zan rasa dabban da zai aure ni ba. Tijjani ya fesar da wani irin huci ya dafe kansa. Samira, dan Allah ki yi min shiru. Na ce ki yi min shiru, ba na son jin maganar ki. Ba zan yi shiru ba Tijjani. Ba zan yi ba wallahi. Ka yi duk abin da za ka yi. Dan ba ne kuma na yi, gobe ma zan ƙara yi, sai dai idan ba a taɓa ni ba. Samira ta ce tana goge hawaye akan fuskarta. Don wallahi ba zan zauna a unguwar nan a mayar da ni sakarya ba. Idan na bar wannan abun fa, shara ma sai ta fi ni daraja a wajen 'yan unguwar nan. To ba da ni za a yi hakan ba wallahi. Saboda baka san halinsu ba, baka san yadda suke cin mutuncin mutane ba, shine har zaka goyi bayan a taka ni na haƙura? To ba zan yi haƙurin ba, duk matakin da zaka ɗauka ka je ka ɗauka. Nan ta yi ɗaki fuwu, can sai gata ta fito janye da akwatinta da shirin barin gidan. Tijjani ya dube ta, zuciyarsa na raba masa ɗayan biyu. Shin ya barta ta tafi ko kuma ya bata haƙuri su ci gaba da zaman su? Ya yi ta haƙuri da halinta. Ita kuwa Samira ta tsaya a kan shi tana miƙo masa hannu yayin da zuciyarta take tafasa. Ba ni dan Allah, miƙo min tiket ɗin da zan samu domin in nuna idan na je gida ya zama hujjar tahowata. Domin ba zan tafi in bar gidanka ba tare da hujja ba. Idanun Tijjani har wani irin kaɗawa suke yi, yayin da ya ji wani irin abu tamkar yaji-yaji yana zuba a cikinsu. Abin yana dukan kansa, kamar yana shirin dagargaza masa kwanya. Ga wani abu da ya zo ya tokare masa maƙoshi, bakinsa har ɗaci ya ji yana yi. Samira, ki ajiye jakar nan dan Allah, mu bar maganan nan haka, ta ishe ni. Magana ta ishe ka fa kace. To ni yanzu na fara. Kaga, ka bani takardata na bar maka gidanka. Kaga ba sai ka huta da masifata da kullum kake cewa tana damun ka ba? Tashi yayi da nufin ya bar mata falon, ta sa hannu ta riƙo hannunsa. Ba fa inda zaka je sai ka bani takardata. Kullum ba cewa kake yi ka gaji ba? To yau ni ce na gaji da kaina. Na gaji, na gaji da aurenka Tijjani. Ya waiwayo ya kalle ta, wata murya daga zuciyarsa na cewa ya sake ta kawai. Amma kuma ba zai iya ba, saboda yana son ta. Ki je gida Samira. Yana faɗin hakan ya nufi ɗaki, ko waiwaye bai yi ba. Nan ta bi bayansa da kallo yayin da jikinta ya wani mugun sanyi. Kenan Tijjani zai iya rabuwa da ita? Ba zai jure komai a kanta ba? Daga 'yar wannan jayayyar sai kawai ya sallame ta? Nan ta zauna da bas akan kujera, yayin da wasu hawaye masu zafi suka kwaranyo daga kwarmin idanunta. Ta sa bayan hannuwanta ta goge su. A ranta kuwa ayyanawa take yi. Yanzu ina zan nufa ni Samira? Ko na bi bayansa na bashi haƙuri? Kai, ba zan zubar da ajina ba wallahi. Haka ta daɗe a zaune tana sake-sake, ƙarshe dai ta ja akwatinta ta fita daga gidan. Tun daga ƙofar gida Samira take ƙwala wa mama kira. Mama, mama, ki fito, yau na shiga uku. Mama ta fito daga ɗaki har tana tuntuɓe da dutsen da ta tokare ƙofarta. Wa nake ji kamar muryar Samira? A tsakar gida suka haɗu da Samira janye da akwati. Yayin da mayafinta ya sako, ta kama haɓarsa tana ƙoƙarin goge hawayen fuskarta. Dafa kafaɗar ta mama tai tana jin faɗuwar gaba. Me ya faru Samira? Me ya saka ki a uku da wannan magarbar, gashi kin keto hanya kina ta wannan kwarmato? Cikin kuka Samira ta faɗa jikin mahaifiyarta tana cewa, Mama, Tijjani ne, wai yau ne Tijjani yake kira da dabba, dabba fa mama. Ɗago ta tai daga jikinta sannan suka shiga falo, nan ta zaunar da ita. Bayan ita ma ta zauna ne ta dube ta tsanake ta ce da ita, Samira, me kika yi wa Tijjani? Na san haka kawai ba zai ce miki dabba ba. Faɗa min me kika yi masa. Wallahi mama, ba abin da na yi masa. Kawai daga ya je mutane sun zuga shi an kitsa masa ƙarya da gaskiya, kuma shine ya hau kai ya zauna. Bai ma tsaya ya ji ta bakina ba. Kawai ya hau faɗa yana ce min dabba. Ta sake fashewa da kuka. Kukan Samira ko kaɗan bai ratsa zuciyar mama ba, domin ta san halin Samira sarai. Duk da cewar akwai wuya ta yi kuka, hakan da wuya idan ba ita ce da laifi ba. Ta san halinta ciki da bai.
Faɗa min takamaiman abin da ya zo ya faɗa miki ɗin wanda aka ziga shi a kai. Murya ƙasa-ƙasa cikin alamun rashin gaskiya ta faɗa mata kan matar da take gulmarta ne, don kawai ta je ta ci mutuncinta har gida domin kada ta sake aikata mata hakan a gaba. Shi ne aka tari Tijjani aka gaya masa ƙarya da gaskiya, shi kuma ya hau kai ya zauna har yana kiranta da dabba. Mama girgiza kai kawai take domin ta rasa abin faɗa. Halin Samira ta rasa a ina ta ɗauko shi, domin ita dai wannan ba halinta ba ne ba, sai dai ko babanta ko kuma a danginsa. Haka dai, ai kullum matsalar ki ba za ta wuce akan masifa ba. To wannan halin idan ba dabba ba wa kike ganin yana yin sa, Samira? Ko cikin dabbobi ma akwai masu haƙuri. Amma a yi mutum kwata-kwata ba shi da haƙuri sai ka ce zawo? Don Allah ki nutsu, ki san me kike yi, Samira. Samira ta zumburo baki gaba sai ka ce shantu. Ke ma abin da zaki ce kenan? Wai ni ba za a yi min abin na rama ba sai a ce bani da haƙuri? Wai me kuka ɗauki haƙuri ne, mama? A wajen ku mutum ya tsaya kowa ya taka shi shine haƙuri? To wallahi idan har wannan shine haƙuri, to ni kan ba ni da shi, na yadda. Tab, wallahi ba zan iya ɗaukar wannan takaicin ba. Mama ido kawai take binta da su. Ta gama fahimtar Samira ta yi nisa san ba ta jin kira. Nan ta miƙe ta nufi hanyar uwar ɗakinta tana cewa Samira, "To da kyau, tunda ba za ki koyi haƙuri ba, ai kuwa kina tare da wahalar duniya. Abin da nake so ki sani shine, tun wuri sawunki alkafa ki ja akwatinki ki koma inda kika fito, tun kafin babanku ya dawo ya same ki, domin yana gari, kuma kika yarda kuka yi arba da shi, ya ji wannan batu, kin san dai ranki idan yayi dubu sai ya ɓaci. Kin ji na gaya miki, domin ni dai ba za ki zo ki ja mun masifa ina zaman zamana ba." Cike da mamaki Samira ta tashi ta je wajen mama. "Na koma fa kika ce, mama? Haka zikau zan tashi na koma gidan nasa? Ai ko da zan koma, kya bari ya zo biko ko?" Nan mama ta juyo ta kalle ta cike da takaici ta yi kwafa ta shige ɗakinta. Samira ce ta bi bayan mama da kallo domin ta san cewar ta gama magana. Ƙila ma ba lallai ta sake fitowa ba, ballantana ta haɗa idanunta da nata. Nan ta taɓe baki tare da ɗaga kafaɗa ta miƙe ta sura akwatinta. Garin sauri da ƙyar ta iya saka takalminta, idanunta har wani yaji suke yi mata ko gani ba ta yi. Ta je daidai wajen tagar ɗakin mama ne ta ɗaga murya yadda ta tabbatar maman za ta iya jiyo ta. "Na tafi mama, kuma insha Allahu ba zan ƙara zuwar miki da kowace irin damuwa ta ba, domin zan iya yin maganin komai da kaina." A ƙofar gida ta tsaya tana tunanin inda za ta nufa, domin ba ta jin za ta koma gidan Tijjani. Idan ta koma yanzu ai ta siya wa kanta wulaƙancin ɗa namiji. Ita kuma bata shirya ƙasƙantar da kanta ba, ballantana har ta ƙunshi takaici akan gaskiyarta. Gidan Sa'adatu ne ya kamata ta nufa. Ita kaɗai ta mata saura a yanzu a duniya. Kan layin ta fita ta samu mai adaidaita sahu ta kwatanta masa inda zai kai ta. Nan suka gama ciniki da shi ta shiga ciki ta zauna. A cikin adaidaita sahun kuwa wani tunani ne ya faɗo mata. Tunanin da ta fara yi shine, idan mijin Sa'adatu yana nan fa? Ta lura shi ma tsohon munafiki ne. Amma dai bari ta je gidan ta gani. Har layin ya shiga da ita ta fita ta fara ƙwanƙwasa ƙofar gidan ƙanwar tata. Tun daga bakin ƙofa take yi wa Sa'adatu wani irin kallo ganin bata ma yi mata magana ba, sai kallonta kawai da take yi tana wani murmushi mara fasali. Suna ƙarasawa falo cikin sauri Sa'adatu ta jawo wani gwangwanin Milo wanda ta cika da toka. Nan ta zuba yawun da ya cika mata baki yake hana ta magana mai tsawo. Da tofar da yawun da kuma yauƙin da ya biyo bakin Sa'adatu ne ya sa Samira ta ji cikinta ya yi wani irin murɗawa. Da gudu ta makwarara ta sunkuya ta dinga amai. Idan aman ya tsaya kuma tana tuno yauƙin yawun nan sai wani aman ya taho mata. Da ƙyar ta samu aman ya tsaya mata tana amsa sannin da Sa'adatu take yi mata. Nan ta karɓi butar da ta kawo mata ta kuskure bakinta. Sannan ta kalli Sa'adatun wacce take tsaye a gabanta. "Ke kuwa me yake damun ki haka? Baki da lafiya ne?" Girgiza kai Sa'adatu ta yi domin ba za ta iya magana ba. "Ikon Allah, da alama laulayi kike yi. Amma Sa'adatu, wannan wani irin ƙazanta ce? Ba za ki zubar da yawu a makwarara ba sai dai ki dinga zubawa a gwangwani?" Wannan murmushin da ta tare ta da shi shine ta sake yi mata. Alama dai ta zama ba ta magana sai dai ta ji da kunne.
So masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Bari mu tattara ƙunshiyar labarinmu a nan, ku jirace mu domin jin wace waina za a toya.